An shiga wani sabon yanayi na muhawara a siyasar jihar Kano bayan da manyan jam'iyyun adawa guda uku, wato PDP da NNPP da kuma ADC, ba su bayyana ba a takardun kada ƙuri'a na cike gurbi na Majalisar Dokokin Jihar Kano da aka gudanar a yau Asabar. Zaben cike gurbin dai ana gudanar da shi ne domin maye gurbin kujeru biyu da suka tsaya cak babu wakilci tun bayan rasuwar 'yan majalisar da suke riƙe da su a shekarar da ta gabata. Rahotanni sun nuna cewa 'yan majalisar da suka rasu dukkansu 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne kafin rasuwar tasu, lamarin da ya sanya zaɓen ke da matuƙar mahimmanci da kuma tasiri a siyasar ta jihar Kano. Rahotanni sun bayyana cewa jam'iyyun siyasa tara ne kawai aka jera a takardar kada ƙuri'a da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta fitar, yayin da manyan jam'iyyun adawar guda uku, PDP da NNPP da kuma ADC, ba sa cikin jerin. Wannan lamari da ya janyo tambayoyi daga masu ruwa da tsaki kan abin da ya sa ba a sanya wa'annan jam'iyyu ba, duk da tasirin da suke da shi a siyasar ta jihar Kano. A gefe guda kuma, wasu jaridu sun rawaito cewa zaɓen ya samu ƙarancin fitowar masu kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe da dama, musamman ma a wasu sassan ƙaramar hukumar birni. Rahoton ya ce hakan ya faru ne duk da cewa jami'an INEC sun isa a yawancin rumfunan zaɓen da wuri, tare kuma da fara aikin zaɓen kamar yadda doka ta tanada. Masu sharhi kan al'amuran siyasa dai na ganin cewa rashin fitowar masu kaɗa ƙuri'a na iya kasancewa sakamakon gajiya da siyasar da kuma rashin amincewa da tasirin zaɓe, ko kuma rikicin jam'iyyun siyasa da ya janyo rashin bayyanar wasu manyan jam'iyyu a takardun kaɗa ƙuri'ar. Wasu kuma na ganin cewa rashin PDP da NNPP da ADC a zaɓen na iya rage zafin gasa tare kuma da shafar sahihancin wakilcin ra'ayin al'umma. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto da INEC bata fitar da cikakken bayani dalla-dalla ba kan abin da ya sa jam'iyyun adawar guda uku ba su bayyana ba a takardun kaɗa ƙuri'ar, yayin da jama'a da kuma jam'iyyun siyasa ke ci gaba da bibiyar yadda zaɓen ke gudana da kuma sakamakon da zai fito daga rumfunan zaɓe. Sahura Usman, FVM Hausa International.